العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya bamu dukkan ni'imomi, ya kuma kare mu da dukkan fitintinu da bala'ai, wanda ya halicci komai daga babu. Ina gode masa dan shi ya cancanta a gode masa. Ina yabo gare shi da godiya. Ya yi alkawari duk wanda ya gode masa zai ƙara masa. Ya halicci ɗan adam, ya koya masa bayani, kuma ya azurta shi da harshe. Allah ya ƙara tsira da aminci da girma ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda aikakken jakada ne daga shi Allah. Mun imani da shi, mu kuma mun yarda da shi, wanda ya faɗakar da mu dangane da kame harshen mu da kame bakin mu. Ya ku yan uwana musulmi, ku ji tsoron Allah hakikanin jin tsoronsa, kuma ku kiyaye dokokin Allah a fili da ɓoye. Ku sani cewa gangan jikinku ba zai iya jure wutar Allah ba. Kowane mutum ya ji a ransa cewa wannan gangan jikin nasa wallahi ba za ka iya ɗaukan nauyin azabar Allah ba. Wuta ko ta duniya aka barka da ita ba za ka iya jure mata ba, ballantana wutar Allah wacce take ninki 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 bila adadin akan wannan wuta ta duniya. Allah ya ce gaya musu ya Muhammadu, qul naru jahannama ashaddu harra. Wutar jahannama ita tafi tsanani, tsananin zafi. Inna azabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Ku ji tsoron Allah, ku tuna ranar da za ku koma zuwa gare shi. Allah zai yi sakayya wa kowa da abin da ya aikata. Allah bai zai zo tambaye ka aikin wancan da wannan ba, kai kaɗai za a tsayar a gaban Allah a tambaye ka. Kuma mafi rinjayen hisabin da za a yi mana, za a yi mana ne akan wannan tsokar mai laushi ba ta da ƙashi, harshe a kansa ne. Gashi a ciki, saboda haɗarin da harshe yake da shi, da aka zo halittar sai aka yi shi a ciki, sannan aka sa masa security, aka yi masa fence, aka yi masa katanga na haƙwari suka rufe shi. Bayan nan aka kawo wani marfi fata sama da ƙasa aka rufe. Amma duk da haka, duk wanda kaga ya shiga wuta, to dole akwai tasirin harshensa, matuƙar dai ya rayu yana magana a duniya. Da haka annabi ya ta tsoratar da mu haɗarin harshe, harshe, baki. Bayan haka, ku sani cewa ranar kiyama ita ce ranar da mutum yake gamuwa da abin da ya aikata na alheri zai gani, in na shari ya aikata zai gani. Kuma duniya ba ta da tsawo. Ba za ka gane duniya ba ta da tsawo ba sai ranar da ka mutu. Ranar da ka shiga kabari za ka tabbatar baka daɗe ba. So kaka yaudari kanka, ka taimaki kanka, ka gaya wa kanka gaskiya, ka kiyaye duk abin da aka ce a kiyaye, ka tsare duk abin da aka ce a tsare. Ku sani gabanmu na jiki, wannan gaɓoɓi, hannu, ƙafa, yatsu, za su yi magana, za su yi motsi ranar tashi alƙiyama. Magana, wannan hannun zai magana, hannu ya yi magana, ƙafa ta yi magana, yatsa ya yi magana. Kuma da su muke tasarrufi a wannan duniya, to kuma sai Allah ya tambaye mu akan su. Duk wanda bai shagaltar da gaban jikinsa da aikin alkhairi ba, to gaban jikin za su shagaltar da shi da sharri.
Daman ko ka ci moriyar gabanka da aikata alkhairi ka ribata, ko kuma su su ribace ka su sa ka aikata sharri. Ko mutum ya tsare kansa ya aure na musulunci na sunna, ko kuma ya bari shaidan ya ruɗe shi je ta zina, ya ci luwadi. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim. Allah ya ce yau kiyama za mu rufe baki, bakin dan adam rufe shi za a yi kirib, a rufe shi gam. Allah ce hannu ya yi magana, duk abin da hannu ya aikata ya ta faɗan abin da ya aikata. A ce ƙafa ta shaida, wa tashhadu arjuluhum, dangane da abin da kasance suna aikatawa. Magana, harshe shi yake jefa ɗan uwan, shi yake jefa ma'abucinsa cikin halaka da wuta. Wannan harshen shi zai kai ka ya baro, sai kai ka jahannama, kuma a je ƙona a ƙona ka tare da shi idan baka yi masa linzami ba. Mai hankali shine wanda yake taka tsantsan da duk abin da zai faɗa, ya tabbatar yana faɗan alkhairi. Kalamun fil khairi wa sukutun anil shar. Ya faɗi alkhairi kuma ya shiru akan sharri, ya yi umarni da kyakkyawa, ya yi hani akan mummuna. Tsayawa a wajen dokokin Allah da kiyayewa umarnin Allah, sai ka yi rayuwa mai daɗi. Idan ka mutu ba za ka ga tashi hankali ba. Ku kiyaye harasanku daga fadawa cikin haram, ya ku yan uwa. Ku kiyaye bakinku daga fadawa cikin abin da zai kaskantar da ku a wajen Allah ranar tashi alkiyama. Na'am, a duniya mutum zai iya faɗan abin da ya ga dama, wataƙila ya tsallake ya sha, ya ƙarya, ya munafurci, ya shaidanci, ya ƙazafi, ya ƙage, ya yi duk abin da zai yi. A yi amfani da mutum ya je faɗi abin da ba haka yake ba, ya kuma gaya wa duniya, shikenan ta shiga, kuma lissafi ya biyo bayan ran tashi alƙiyama. Allah kare mu. Kar ku fada cikin muharramat. Harshe ɗin nan shine mafi fitowa fili da Allah ya girmama ɗan adam da shi sama da dabba. Baiwa ne harshe, magana baiwa ce, bayani baiwa ne. Su haya, a ɗauki hayar bakinsu, a sayi bakinsu, a ba su kuɗi, su je su shiga kafafen yaɗa labarai su rinka zagin mutane, su rinka kuma in ta juya sai ka ji shi ɗin dai wannan muryar dai ya dawo kuma yana zagin wannan mutumin. Waɗanda suke cin abinci da harshensu da bakinsu kenan. Wani ma kuɗin airtime ɗin da za a biya ya fi tsada sama da abin da za a bashi. A je a biya 20,000 minti 10, ka je kai ƙaryar minti 10 a sallame ka da 2,500 ko 3,000, ka yi asara. Zagin mutane a kafafen yaɗa labarai, a kira sunan mutum a zaga, ko ɗan siyasa ko ɗan wata ƙungiya ko ɗan kowa ma bai wuce a zage shi ba, ba wanda ba a zaga. Haka al'ummar irin wannan tarbiyyar aka samu, ba doka da mantawa da mai Allah ya ce akan hisabi, akan mai bakin mutum ya faɗa. Mu'azzam Jabal ya yi mamaki ƙwarai, yake ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ah, yanzu sai a kama mu da abin da muke faɗa? Yanzu abin da harshen mu ya faɗa za a kama mu da shi ya Rasulullah? Annabi ya ce, tab, mahaifiyarka ce wabinka. Yau akwai abin da yake kifa mutane a jahannama irin abin da harshen su ya girba? Annabi ya ce akwai abin da yake yawan kai mutane jahannama ya zurma su jahannama irin abin da harshen su ya tsara ya girba? A jefa mutum wuta ta jahannama ta fuska ko ta hanci zai dira, ba wai fa ya shiga da kafa ba, in an zo zura shi taka taka sai a sake shi, sai idira ta fuskarsa, hancin sai shiga cikin wuta. Illa hasaidu alsinatihim. Hadisi ne hasan. Jama'a, da harshe ake yin shirka da Allah, shirka, shirka da Allah, shirka. Zagi Allah, A haɗa Allah da wani wajen bauta, kuma a tallata haka ɗin. Wani ya ce wani ya kira shi yana gaya masa ya riƙe shi, in ya riƙe shi ya rabauta. Wani faɗan adam ne mai tsuguno, mai bawali da bayan gida. Ya ce ba wani kake so ba, ba kaza kake so ba, ka riƙe ni. Ya faɗa masa ya ja, ya ce kai ni fa ba a jayayya da ni. A take ya masa wani sihiri da zai ɗauki hankalinsa. Ya ce duk abin da na gaya ma kawai ka yadda. Ya lait, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce shirka kalmar ba za ta faɗu ba. Kai ne ka yadda da Allah kake cewa Allah Allah, in wani ya yanko maka wata maganar ya gaya ma akan Allah, abin ba kyau. Wani an kira shi an bashi kuɗi aka ce do Allah ya je ya rinka yin program, shi kuma yanzu abin da ake so ya rinka yi, ya rinka rubutu yana magana kawai, ya rinka cewa ba Allah. Wannan wanda aka tallata masa wannan hajar shine yake gaya mu cewa ga fa abin da aka tallata masa. Ai yanzu duniya kowa yana faɗa ga Amurka, yanzu kawai yayi ta ƙoƙari ya hargitsa ƙasa ya nuna ai Allah ma babu shi ma, kawai aikin banza ake, masu sallah masu azumi ma kaza, kawai ga abubuwan da zai rinka faɗa, kawai ya rinka program, za a ɗauki nauyin program ɗinsa, kawai abin da ake so ya rinka cewa ba Allah, ya kori duk abin da zai nuna samuwar Allah ma gaba ɗaya. Malam ka duba yadda maɓarnata suka samu gindin zama malam. Kuma a yanzu ɗin suna nan suna ta rubutu a kafafen yaɗa labarai, kana gani na karantawa ana korar cewa Allah babu shi. Ɓata lokaci ma kake kana zuwa kana sallah. Dan uwanka ne aka sayi harshensa, aka sayi bakinsa saboda ya iya magana. Wannan ɗaya ne daga cikin abubuwa waɗanda wato ma'asat marasa jin marasa daɗi. Nabi ya ce wallahi za a jefa mutane a cikin wuta saboda harshensu. Da harshe ake magana ba da ilimi ba. Wanda ya je ba mutane fatawa ko ya gaya musu magana, ya tsaya a matsayin Allah, a matsayin manzon Allah, ya gaya mutane ba da ilimi ba, shi ma harshen sa ya amfani da shi, kuma shi ma sai Allah ya kona shi. Wanda ya magana akan addini bi ghairi ilm, magana akan addini ba da ilimi ba, shi ma da harshe yayi. Wanda ya haramta halal, shi ma da harshe ne. Wanda ya halatta haram, shi ma da harshe ne. Shaidar zur, abin da baka da labari baka sani ba, shaidar ƙarya, ka buɗe bakinka ka yi amfani da wannan harshe, Allah zai kama ka. Giba, yi da wani, kana ɗagawa a zage ka, kuna zaune ku huɗu ku biyar, kana ɗagawa sai a kama zagin ka. Da baki ake yi. Wani shi kuma abin da ya ƙware shine zage wani baya nan, ya ɓata wani baya nan, in ya haɗu da wani kuma sai nuna shine masoyinsa. Baka da mugu a rayuwarka irin wannan mutumin wanda in ka ɗaga kafa zai zage ka, ya ci mutuncinka, amma in kun haɗu zai nuna naka ne. Ka nemi tsarin Allah raba ka da sharrin irin waɗannan mutane. Wani lokacin abokin gaba da zai fito fili ya nuna ma baya tare da kai, ya fi daɗin mu'amala akan wanda zai nuna ma iya tare da kai, amma in ka juya ya ɗauki diga yana saraka. Ɗabi'a ce ta munafurci, ɗabi'a ce ta ha'inci, ɗabi'a ce ta cin amana. Kada mu sifantu da irin waɗannan munanan sifofi marasa kyau. Zagi, annamimanci, alfasha, maganganu na batsa. Akwai wanda sun ƙware kawai magana batsa kawai suke yi, zai ta faɗa ana dariya ana tafawa, a gama a sallame shi. Ƙazafi, ka buɗe baki ka faɗo ta magana ka ce wane kaza ne, alhali ba haka ba ne, ka mai ƙazafi ko ki masa ƙazafi. Duka da harshe ne, akwai hisabi. Da yawa daga cikin kaba'ir zunubi, manya-manyan zunubai da mutane suke aikatawa da harshe, kuma Allah sai ya yi tambaya a kai. Shi sa lokacin gwanda mutum ya koma gida ya zauna daga shi sai iyalinsa ko yayansa su yi ta wasa da dariya, ya cinye lokacinsa a nan, in ya gaji ya kwanta yaran su bacci. Wallahi shi ya fi maka alkhairi akan zaman majalisa. Ina kira, ina tsoratar da kaina da 'yan uwa masu zaman majalisa wanda suke da wurin zama, suke labari, Ku ta rubuta abin da kuke labari, mala'iku suna lissafawa. Ku tabbatar kun faɗi alkhairi, kun yi umarni da kyakkyawa, kun yi hani akan mummuna, kun kwaɗaita akan alkhairi. Kada wurin zaman ku ya zama wurin cin mutuncin mutane ne, ko wajen yi da mutane, ko kallon mata. Mutane sai su wanke motocinsu, su wanke rigunansu, su samu wata kwana ko wani gurin zama su zauna, ba su da aiki sai kallon matan mutane. Duk wanda ya wuce sai an zage shi. In talaka ne a zage shi da talaucinsa, in mai hali ne a ce ɓarawon kaza ne, in mai arziki ne a ce kaza ne. Kullum ya zama rayuwarka wannan zaman majalisa aikin da kake kenan. Ina gaya maka, ina tausaya maka, watakila baka da ibadar da zaka iya kankare wannan zunubin da kake ɗiba. A yayin da iyalanku suke buƙatar ku, a yayin da 'ya'yanka suke son ganinka a gidanka, a yayin da matanka suke son ganinka a gidanka, amma ka ɗauke lokacinka ka je ka miƙa shi, sai ka ɗebe awanni wai ka tafi hira. Wani ya ce baya ma fita hira sai ƙarfe 12 dare, sai 12 yake fita tukunna. Nawa ake dawowa? Ai sai wajen 3 ko 4 saura. Ba ƙiyamun laili, ba salatin annabi, ba zama da iyali da yaya, babu. Ko mutum ya zo ya kwanta kuma ba zai je sallah asubahi ba. Zulumatun ba'dha fawqa ba'd. Ga hisabi, ga lissafi. Idan kana so ka gane abin da kake yi, ka ɗauki wayarka ka kunna ta rikodin, ka samu wata waya ka kunna ta rikodin rana ɗaya, ka bata aljihunka ta rikodin ɗin abubuwan da kake faɗa. In ka zo za ka kwanta sai ka kunna ta, sai ka ɗauki biro da takarda, sai ka ga menene ka faɗa na alheri a wannan rana, menene ka faɗa na sharri, wa ka zaga, wa ka ci mutunci, wa ka ɓata. Sau da yawa wanda zai je gidansa ya zauna bayan ya gama larurarsa ta neman abinci, wallahi shi ya fi alkhairi a rayuwarsa ga wanda zai je yana zama a wani wuri in dai ba alkhairi za a yi ba. Na haka ya kamata a kiyaye zaman hira, zaman faɗin maganganu da bayanai, da ɗauko labarin da ba shi da asali, ba shi da tushe, ai ta yaɗawa ana faɗa, wani har da rantsuwa a ɗora gaba. Duk wanda ka faɗi magana akan shi, to ka sani ran tashin kiyama sai ka tsaya gaban Allah ka kare kanka. Musamman surutai na siyasa, musamman irin wannan yanayi da ake ciki, kada mutum ya tara wa kansa bala'in da ba zai iya girbewa ba. Ya kamata in akwai zunubi a kanka ya zama aikin alherinka ya danne zunubinka. Allah ganar da mu. Imam al-Ghazali yake cewa yana daga cikin aibun harshe kuskure wajen magana, ƙarya da harshe, annamimanci, giba, riya, yin abu ba dan Allah ba, munafurci, faɗin alfasha, yaban kai, husuma da jayayya, da faɗin maganganu na banza marasa amfani. Akwai magana da in ka faɗe ta zaga me amfaninta a duniya, me amfaninta a lahira. Ita ba ta da alaƙa da addini, ba ta da alaƙa da duniya, ba abin da za ka ƙara dan ka faɗe ta. Maganganu yasassun maganganu, afkawa cikin ɓarna, rage zance ko ƙara zancen wani, cutar da mutane, iza'ul khalqi, tona asirin wasu da keta al'aurar wasu, duka da harshe. Yace wannan shine illar da dan adam zai iya gamuwa da shi yawmul qiyamati akan harshen sa a gaban Allah, inji Imam Al-Ghazali. Umar ibn Khattab wata rana yana zaune a cikin mutane, a cikin mutanen nan akwai Ahnaf ibn Qais. Sai Umar ya ce wa Ahnaf, ya ce ka riƙe wannan ƙa'ida, duk mutumin da ya zama yana da ɗabi'ar yana da yawan surutu, as-sarsa al-mutashaddiq al-mutafayyiq, mai yawan magana da surutu, to kasura sakhatu, kurakuransa sai sun yawa. Duk wanda kurakuransa suka yi yawa kuwa, to taka tsantsan ɗinsa yana yin kaɗan, ƙalla wara'u. Wanda kuwa duk taka tsantsan ɗinsa ya yi kaɗan, to ƙalla haya'o, kunyarsa sai ta yi kaɗan. Wa man ƙalla haya'uhu, duk wanda ya zama ba shi da kunya, mata kalbuhu. Umar ibn Khattab ya ce zuciyarsa ta mutu, ya zama mai matacciyar zuciya kenan. Ga maganganu nan kuna jin su barkate na rashin kunya da rashin ladabi.
Da rashin sani ya kamata. Abun tausayi, wani lokacin ma mutum sai kaga babba ne, babba, ana ganin sa babba ne a cikin mutane, in yi wata kwabar sai ka ɗora hannu ka rufe, ka lulluɓe kanka, saboda an samu qillatul wara wa qillatul haya wa kasratul as-saqt. A kiyaye. Ya zo a cikin hadisi Abi Sa'id al-Khudri, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan dan adam ya wayi gari kullum gabban jikinsa suna tunatar da harshe, ko da ba ku ji maganar gaban jikin ba, Annabi ne ya faɗa. Kullum gabobin jikin mutum sai sun ja kunnen harshensa, suna ce da shi, kai harshe, ka ji tsoron Allah. Gabar jikinka tana ce harshe, ka ji tsoron Allah. Idan ka tsayu ya kai harshe, mu ma za mu tsayu, in ji gabbai. Wa in wajajta, in kuma ka karye, ka kauce, ka lankwashe, wajajna, mu ma fa gabbai za mu kauce. Kullum. Hadisin Imam Ahmad da Imam Tirmizi, kuma hadisi ne hasan. Gaba yana cewa harshe, in ka kauce za mu kauce, idan ka miƙe za mu miƙe. Kullum. Shi yasa salaf, magabatanmu na ƙwarai, maganganunsu ƙididdigaggu ne, sai dai karatu ko karantarwa. Wannan kan masha Allah, sun yi koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, na rantse da wanda babu an bauta da cancanta da gaskiya in ba shi ba, babu abin da yafi cancantar a sa shi a kurkuku, a ɗaure shi ya daɗe a ɗaure irin harshe. Imam Tabarani ne ya rawaito wannan hadisin da Imam Ahmad. Imam Malik, Imam Darul Hijra, wata rana aka ambaci wani mutum a wajensa, aka yabe shi, aka ce ka wannan mutum mutumin kirki ne, rajulun salih, ga yawan azumi, ga yawan sallah, ga ibada, ba kama hannun yaro. Wani mutum ne aka yabe shi a wajen Imam Malik. To Imam Malik ya san shi sosai. Sai Imam Malik ya ce na'am, ƙwarai kuwa, sai dai kuma yana da mushkila. Me mushkilarsa? Ya ce in ya zauna a wuri ɗaya, in ji Imam Malik, wannan mutumin maganar da ya kamata a yi ta a wata guda zai yi ta a rana ɗaya. Gashi da larabcinsa, walakinahu yatakallamu kalama shahrin fi yawmin. Zancen da ya kamata a yi shi a wata guda, shi in ya zauna a rana ɗaya zai buge shi. Amma fa ga yawan sallah, ga yawan azumi, ga qiyamul laili, ga salatin annabi, ga kaza ga kaza. Imam Malik ya ce ai wannan ba mutum ba ne ai. Kenan kaga ibadar da yake yi, sallar da yake yi, wannan harshen, abin da harshen ya girba masa ya rugurguje masa abin da ya yi. Da haka Imam Malik ya soke shi, ya ce a daina magana shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ku yan uwana musulmi, mu kiyayi hadarin harshe da ainihin wato bala'in da ke iya harshe ka iya kaddarawa mutum ya fada cikinsa. Ba abin da zai kuɓutar da mutum daga harshensa in banda ya ƙoƙari ya rinka tauna maganar da zai faɗa. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da muke faɗa wallahi ana rubutawa. Komai, ba abin da ba a rubutawa. Allah yana da littattafai manya-manya a hannun mala'iku suna rubuta komai. Ko ka shiga ɗaki ka buga waya ka faɗi ƙarya, an rubuta. Ko ka yi umarni da ƙarya, wanda ka faɗi alheri, kada ka faɗi sharri akan ɗan uwanka. Duk wanda ya faɗi sharri akan ɗan uwansa ya mutu ya tafi ya bar shi, ya barka da tashin hankali, baka isa ka tuba ka ce Allah ya fi maka ba, saboda ka yi wa ɗan uwanka sharri, ai baya nan ballantana ka nemi iya fi maka. Ubangiji ka kare mu da taɓa mutuncin mutane. Manzo Allah yake faɗa wata rana, Uqba ibn Amir yake tambayar sa, ya ce man naja, menene kuɓuta ya Rasulullah? Manzo Allah ya ce amsik alayka lisanak, ka kame harshenka kul. In kana son tsira, kama bakinka, kama harshenka. Sannan kuma wale saka baitu, na ji abin da na gaya ma ɗazu, ya ce gidanka ya ishe ka. Da ka gama kwaramniyarka ta rayuwa, tafi gida ka zauna da iyalinka. Ana samun ƙarancin faɗin maganganu wadda ba haka ba tare da iyali. Yawanci abu ne da zai ka gyara tarbiyyar 'ya'yanka ko tarbiyyarta ko kuma wasu abubuwa da za su amfani ku duniya da lahira. Annabi ya ce kowa gidansa ya wadace shi. Kaga haɗarin zaman majalisar nan kenan.
Haɗarin gurin hira, in dai ba hira ce za a yi ta harkar kasuwa ko neman alheri na duniya ko inganta rayuwar wasu ko wani mitin da za a taimaki al'amura ko a taimaki rayuwa ba, duk abin da za a zauna in dai na yi da mutane ne ko maganganu marasa amfani, a ɗauko wancan a ajiye, a ɗauko wancan a ajiye, a ɗauko kullum sai kun ɗauko faifayin mutane bila adadin, ba za ku iya ba da ansa ba a gaban Allah ranar tashi alkiyama. Wale saka baituk, gidanka ya ishe ka. Ina kake kana gida, ina kake kana ofis, ina kake kana gurin sana'arka, shikenan. Wabki ala khati'atik, ya ce ka rinka kuka akan kurakuranka, matuƙar kai laifi ka tuba, ka nemi Allah ya yafe maka. Magana akan abin da bai shafi mutum ba yana cikin raunin imani, haka malamai suke faɗa. Alkalamu fi ma la ya'ni, shiga sharo ba shanu, abin da bai shafe ka ba ka shiga kai magana akai, dan ka ci mutuncin wani ko ka keta alfarman wani ko ka biya buƙatar ka ta siyasa ko ta rayuwar duniya ko na abu. Yan uwa, duk abin da bai zama larura akan ka ba, bai shafe ka ba, to ka haƙura da shi, shine yafi maka alkhairi. Allah ka kare mu. Da ƙarshe ya koyan uwana musulmi, ita wannan huɗuba dai dama an yi ta ne akan ya ya kamata mu kiyaye harasan mu da kuma bakunan mu don mu gudu tare mu tsira tare, musamman ga mu ga babban wata na Ramadana yana fuskanto mu. Muna fatan Allah ya isar da mu wata Ramadan da mu za a yi, da mu za a sauke insha Allah. Akwai shawarwari kamar haka. Duk shekara kusan galiban duk malaman da suke karantarwa a ƙasar nan ana musu fatawa, ana yawan samun matsaloli da fatawoyi akan al'amura kamar haka. Karya azumi na masu sabon aure, waɗanda ake musu aure a watan Shawwal, wannan watan sati 2 kafin Ramadan an ɗaura maka aure. Ku fahimci jawabina, ba cewa ne haram ne a ɗaura aure a watan Shawwal ba, ba haka na faɗa ba. Shaban, afwan, Shaban. Amma da yawa ana samun fatawa, wani ya yi aure sati 2 kafin Ramadan, Sha'ban, wani sati 1. Akwai wanda aka ce gobe ma za a tashi Ramadan, Juma'a ne, Asabar kawai, Juma'a aka ɗaura masa aure. Wato samarin galiban su ba sa iya riƙe ka'idar Ramadan. Wani ya zo bayan an gama azumin watan Ramadan ya kira wani malami ya ce, malam, na sha azumi 6. Ya aka yi, haila kai? A'a. Tafiya kai? A'a. Ba lafiya ce? Lafiya kalau. Yaya aka yi shi? Wallahi sabon aure ne kafin Ramadan. Ya karya azumi 6. Da yawa mata suna buga waya su tambaya, su yi fatawa cewa wane ya baro kasuwa ya zo da Ramadan ɗin rana da Ramadan ya zo ya karya azumi ya juya, a dafa masa taliyar sai ya ci ya ƙoshi, ya mu'amalarsa da iyalin sai koma kasuwa. Wallahi to ya za a yi? Duk wanda za a daura masa aure a irin wannan lokaci to ya kula nesa nesa da Ramadan ta shiga, nesa nesa. In ko ba haka ba, iyaye ku haƙura da ɗaura auren nan a cikin watan Sha'aban ɗin nan. Saboda me amfanin auren da zaka yi ya je ya jawo maka kafarori ba ɗaya ba? Su matan su kasa haƙura, mazan su kasa haƙura. Bincike ya nuna mana fitinar daga mazan ne, galiban fitinar daga mazan ne. Wani gari a shekarar bara da aka yi min fatawa akan wannan nake magana, sai ce wallahi malam, a garin nan a cikin watan Sha'aban ɗin nan, ya ce lissafin da muka yi a satukan ƙarshe dab da Ramadan an ɗaura aure ya fi 100. To wannan wani abu ne da yake faruwa. Kira ga iyaye, inda hali a ɗan ɗage auren a bari bayan Ramadan, bayan sallah a yi. Idan ko ba haka ba to a sa ido a kansu. In ko ba haka ba to wallahi kai taka tsantsan, dan ku kafara ce a gadon bayanka. Azumi 61 shine wanda nasi ya zo ma karara a kai, a kiyaye. Abu na biyu, yan uwana, muna cikin wani yanayi a wannan ƙasa Najeriya da ya kamata mu farka, mu duba me yake faruwa ne, ya za mu yi mu gyara. Shiru kake ji, amma kuma me ana cikin matsaloli. Ba ana magana akan harkar tsaro ba, wannan kan gata nan sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya da kwantar mana, ana ta samun sauƙi kaɗan kaɗan kaɗan, wasu wurin kuma abin yana ƙaruwa. Allah ya dada ba mu nasara. Shine tsadar rayuwa.
Tsada, tsada jama'a, alghala, abubuwa tashi suke yi fiye da yadda kake tsammani, kuma ba bayani, kuma ba sababi, ko ba rashin sanin sababin kai tsaye da ma talaka zai ji hankalinsa ya kwanta. Daga ina ne matsalolin? Daga gare mu ne? Daga 'yan kasuwa ne? Daga gwamnati ne? A'a, ya aka yi? Ko fushi Allah ya yi da mu ne waɗannan abubuwan suke faruwa? Abu na farko dai, wannan mushkila ta rashin mai da ake ta fama, wallahi sai mun yi addu'a. Kun ga azumi muke fuskanta. Masana suna faɗa cewa Allah ya sauwaƙe, labarin bai da daɗi sai abin da aka gani. Insha Allah za mu ga alheri, insha Allah mu kawai mu alheri za mu gani. To amma hanyar gyaran, mahukunta don Allah su yi ƙoƙari su taƙaice wannan masifa inda zai iya yiwuwa a gyara wannan bala'in tsadar mai. Wasu suna faɗa cewa wannan yaƙin da ake tsakanin ƙasar Rasha da Ukraine da waye-waye da sauransu ya taimaka. Wannan wasu suke faɗa, ba da ilimi aka yi. Amma in har ya taimaka wajen samar da wannan bala'in, to ya kamata mu haɗu mu yi addu'a kenan, Allah ba da zaman lafiya. Ƙwarai kuwa, kenan yaƙin wata ƙasa da wata ƙasa da bai shafe mu kai tsaye ba, to ya shafi mu'amalar mu ta rayuwa. Abinci ana ta speculating cewa zai yi tsada. Ba mu so mu ji wannan magana wallahi, wai daga nan lokaci kaza zai yi kaza, ba ma so. Mun fi so a rinka gaya mana daga nan zuwa lokaci kaza zai karye, zai sauka. Yanzu ku duba gas a ƙasar nan ko a garin nan, nawa ake sai da gas shekaran jiya? Lita ɗaya. Amma yau a garin nan ana sai da gas ya kai ₦700, wani gurin ma ya haura. Gas ɗin nan malam, duk kayan da za a ɗauko maka a Lagos ko Ibadan ko ina, motar da za ta kawo maka kaya mai shan gas ne. Kaga tsadar gas kadai ya isa ya jefa mu cikin kunci da bala'i. Kanta da za ta ɗauko kaya daga tasha ta kawo kasuwa sai ta ninka kuɗi. Tifa da za ta ɗauki kayan gini, yashi ta kai guri, bulo, gas ne. Majoratin rayuwar wasu na gana ai ba damuwa saboda ƙananan motoci, fetur kaza kaza kaza. To tsadar gas ɗin, bala'in da zai jawo wani lokacin ya fi ma tsadar fetur ɗin. Kana magana sai a ce gas ya yi kuɗi, ya za ka yi? Ko kamfani bai ƙara kuɗi ba, to kuɗin mota zai ƙara. Sannan kuma majoratin kamfanoni da suke production da injunan gas suke amfani. Yanzu ya kamata mu shiru mu zuba ido mu ƙyale gas nan ya ta tafiya sai ya kai 1000? A tsayar da shi. In ba haka ba za a shiga matsi. Shiga matsin da kuncin shi ke kawo rashin zaman lafiya, shi ke kawo sace-sace, shi ke kawo ta'addanci, shi ke kawo zubar da jini. Wannan tsadar diesel ɗin nan, diesel tsadarsa ta isa. Komi yanzu bai da farashi. Wani ya ce muna ɗauko kaya daga Lagos zuwa kaza, mota muna ba da 250,000, yanzu an ce sai mun ba da 575,000. Duba ninki. To ku zo kayan abinci. Kwanan nan ake sai da shinkafa 16,000, 17,000. Yanzu shinkafa 24,000 ta gida, ba Thailand ba. Taliya kwanan nan ake sai da ita 3,400, yau taliya 4,100, 5,400, wata ma 6,000 in ta waje ce. Makaroni 3,000 kwanan nan ake sai da shi da 400, yau makaroni katan ɗaya naira 6,600. Man gyaɗa, Allah ji kan mai cin abinci da man gyaɗa. Man gyaɗa, man gyaɗa ko man kwantulora ko wace ce, man toki, kwanan nan ake sai da shi muna kukan 20,000, 21. Yau a garin nan man toki ya zama naira 30,000. Ku je ku tambayi 'yan kasuwa, za su gaya muku. Manja kwanan nan muke sayan sa yellow jarka ɗin nan naira 15,000, yau manja a garin nan naira 23,000 da wani abu. Ina bayani ne saboda wasu ba su san kuɗin ba, don su san halin da muke ciki. Shi yasa nake bayanin, don wani bai gane ba. Gishiri har shi ma ba a ƙyale shi ba. Daga 2,300 yanzu gishiri 5,400 leda buhun gishiri.
Madara da yaranmu suke sha ko muke shan shayi da safe, buhu na madara ta awo ɗin nan 22,000, yau ya zama naira 70,000. 70,000. Ku je ku tambayi 'yan kasuwa su gaya muku. Gero 14,000, yau buhun gero yanzu a garin nan a Dawanau ka je sai ka ba da naira 22,000 kafin Ramadana ta zo, sai Allah ya san me zai faru. Gero wanda za a yi kunu a yi koko. Sabulun wanki, kowa sai ya wanke rigarsa a cikinmu, yana cikin abin da muke bukatarsa kullum muna amfani da shi. 7,300, yanzu sabulun wanki katan ɗinsa naira 14,500. Dawa, dawa abinci, buhunta daga 12,000 kwanan nan, yau sai ka cire naira 23,000 ka sai buhun dawa. Wallahi wannan kaɗan ne daga cikin abubuwan da muke da tsananin buƙatarsu a rayuwa. Wannan shine ke faruwa. Kuma yanzu ina sauka daga mumbarin nan farashin zai iya ƙaruwa. Komai da muke da buƙata na rayuwa, na ci da sha da sutura da sawa, hauhawa yake yi. To ina za mu je? Kun ga ba lokaci. Akwai tarihi na ƙasashe a baya da suka karaya, suka samu yaƙin basasa da rashin zaman lafiya. Babban abin da ya fara faruwa a ƙasashen shine tsadar al'amura, hauhawar al'amura. So na yi wannan bayani ne don na sauke nauyi a wajen Allah. Mahukunta waɗanda suke da hannu, suke da ruwa da tsaki, suka isa su faɗa, suka isa su sa, don Allah a tuna da halin da talaka yake ciki. In ba ku sani ba, gashi nan ku bincika a kasuwa. Kuma gwamnati tana da wannan, tana da jami'anta da suke shiga kasuwa suna ba ta farashin komai kullum. Me ya sababi? Allahu alam. Masana tattalin arzikin ƙasa, ya ya kamata mu inganta kasuwancinmu da mu'amalolinmu, mu fa duba wannan al'amari. Tafiyar wannan tsada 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 ba zai zo mana da alkhairi ba. Ba na maka maganar magani da mutum zai je sha, likita, asibiti, kwanciya a gado, larurori, haihuwa, menene bukatu na yau da gobe. Subhanallah. Ya Ubangiji, ka yaye mana wannan bala'i, ka yaye mana wannan tsada, ka yaye mana wannan kunci. Ya Allah, ka ba mu shugabanni masu tausayin mu, masu jin ƙayin mu, masu bincikawa su lura me yake faruwa, kuma Allah ya ba su ikon ji su gyara. In 'yan kasuwanmu ne suke da mugun nufi, su kuma muna musu addu'a Allah ya gyara su, Allah ya sa musu tausayi. Fatanmu a wannan Ramadan din ya zo a karya kaya, a sauƙaƙa shi don bayin Allah su samu sauƙi. A lokacin da a ƙasar nan kullum Kirsimeti idan za a yi, sai mun yi ta jin ana discount 50%, discount 30%, discount 10%, discount kaza. Muna da manya-manyan diloli musulmi waɗanda yawancin abincin ƙasar nan da ake mu'amala su suke kawo shi da kamfanoninsu. Ba za su taimaka wa mutane su sauƙaƙa farashin nan ba cikin arzikin da Allah ya musu, cikin abin da Allah ya ba su? A faranta Ubangiji, a ce Ramadan ɗin nan shinkafan nan an ba da rabin kuɗinta, a rinka sayan buhun shinkafa 10,000. Fulawan nan a karye kuɗinta, mutane su saya, farashi ya ƙasa, masu manja su rage, masu man gyaɗa su rage, masu kaza su rage, cikin arziki da dukiyar da Ubangiji ya baku, ku faranta wa talaka. Amma wannan tsadar, ina gaya muku, wallahi muka ci gaba tafiya a kanta, to ina gaya muku abin bai da kyau, labarin bai da daɗi. Fatan mu Allah ya yi mana wannan bala'i. Ubangiji Allah, ka zaunar da mu lafiya. Allah, ka sa aljanna makomar mu. Allah, ka ji kan iyayen mu, ka sa mu cika da imani. Allahumma izzina wala tudhillana, wa akrimna wala tuhinna, wansurna wala tansur alaina, wamkur lana wala tamkur alaina, wa asirna wala tu'sir alaina, wansurna ala man baga alaina. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina, wa thabbit aqdamana, wansurna ala alqawmil kafirin. Ya Allah, mun tuba, mun yi laifi, ka yafe mana. Ya Ubangiji, in fushi kai da mu, Allah kai mana afuwa, Allah kai mana rangwame, Allah ka ba mu abin da za mu ci, Allah ka ba mu abin da za mu sha, Allah ka sa mu fi ƙarfin wannan rayuwa. Ya Ubangiji, kar ka jefa mu cikin matsi. Ya Allah, kar ka jefa mu cikin kunci. Ya Allah, kar ka jefa mu cikin tashin hankali. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Ka inganta kasuwancin mu, ka ɗaukaka 'yan kasuwan mu, ka ƙara musu ƙarfin jari. Allah, ka yalwata mana, ka ba mu abin da za mu siya duk tsada. Allah, ka ba mu abin da za mu siya duk tsada. Ubangiji Allah, kar ka kaskantar da mu ya Allah, kar ka tozartar da mu ya Allah. Ya Ubangiji Allah, ka sa aljanna ce makomar mu. Allah, ka isar da mu Ramadan lafiya. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qawmil kafirin. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.